محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan rana ta Laraba kuma daren Alhamis, wanda yau shine 22 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda shi daidai da 11 ga watan biyu shekara ta 2026. Mun haɗu a wannan masallaci da ke wannan anguwa da ake kiranta Anguwan Daɗi a layin Balan-Balan, inda muke karatu na wannan littafi na Matnul Akhdari na Abu Zaid Abdurrahman ibn Sheikh Muhammad Saghir Al-Akhdari. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanshi da rahama. Wannan shine darasi na biyu a cikin karatu littafi ɗin. A satin da ya gabata, malam ya fara yi mana bayani abin da yake zama wajibi ga duk wani musulmi, musulmin da shari'a ta zama ta hau kan shi, shine al-mukallaf. Ya gaya mana cewa duk wani mukallafi to wajibi ne ya kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan wajibi ne akan shi ya gyara imaninsa, ya tsaya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi umarni, sannan ya tsaya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya hane shi, bi ma'ana kada ya ƙetare. To a wannan gaba muka tsaya, wanda yau malam rahimahullahu ta'ala zai ci gaba da yi mana bayani game da abin da yake zama wajibi akan duk wani musulmi da yake baligi. Ya ce wa yatubu ila Allah ta'ala qabla an yasqata alayhi. Daga cikin abin da yake wajibi ga duk wani musulmi shine ya tuba ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya fushi da shi, shine qabla an yaskhata alayhi. Ya tuba ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya fushi da shi. Ma'anan at-tauba shine ar-ruju' ila Allah ta'ala. Tuba shine mutum ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ayyuka da yake na laifuffuka ya kame ya daina yi tun kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi watsi da shi. Saboda duk mutumin da ake gaya masa Allah, ana jan hankalinsa, ana ce masa ya tuba kuma ya ƙi tuba, to za a zo lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai tsama hannunsa a cikin al'amarinsa. Duk wanda ko Allah subhanahu wa ta'ala ya tsama hannunsa a cikin al'amarinsa, wannan mutumin ya taɓe duniya da lahira. Shi yasa ma ya ce tuban wajibi ne, ba wai zaɓi ba ne. Ya ce wa yajibu wa yatubu ila Allah ta'ala qabla an yaskhata alaihi. Wajibi ne akan shi ya tuba ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi fushi da shi. Ya ce wa shuruɗu taubati an nadama ma fat. Ita kuma tuban zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala tana da sharaɗi. Daga cikin sharaɗin tuba shine mutum ya yi nadama zuwa ga abin da ya shuɗe.
Duk laifin da kake aikatawa kake so ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya cika wayannan sharuɗan da malam yake zai ambata. Idan bai cika ba, to wannan tuban ya fi kama da abin da Hausawa suke cewa wai tuban kurege, shine a tuba yanzu, an jima a sake komawa. To shi duk wanda yake yi wa Allah irin wannan tuban, Allah baya karɓan tuban. Ka ce mu aikata sai mai istighfari, wannan gwada Allah kake yi. Ko ka ce bari mu aikata, ai an ce Allahu ghafurur rahim, shi ma wannan gwada Allah ne. Wannan shi zai jawo maka fushin Allah. Abin da ake so, lokacin da kake ka tashi tuban, to ka tuba gaba ɗaya ne, ba wai da azaman za ka sake komawa ba. Sannan laifin da kai ajiya ya zama kana jin dama akan laifin. A ka aikata laifi a yanzu kuma sai ka ce Allah na tuba, amma kuma kana jin laifin kamar normal ne, ba wani laifi ka aikata ba. To sharaɗin tuba na farko ma ka faɗa wajen. Dole sai an ga cikakken nadama game da wannan abin da ka aikata a jiya. To shine wanne yake nuna cewa ka tuba da gaske. Shi yasa malam ya fara kawo shi, ya ce annadamu ala ma fat, kai nadama akan abin da ya shuɗe na laifi. Sannan sharaɗi na biyu, wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin. Sannan ya ƙudiri niyyan cewa daga yau ba zai sake maimaita wannan laifin ba har abada, fi ma baqiya alaihi min umrihi, daga cikin abin da ya saura na rayuwarsa. Da ka tuba kai nadama akan abin da ka aikata, to sannan dole ka gaya wa kanka wannan laifin da nake na kame kenan, ba wai zan bari yanzu gobe kuma sai in koma, ko kuma yanzu ban samu daman yi ba, gobe in na samu daman yi zan sake komawa. Wannan ba cikakken tuba ba ne. Da haka cikakken tuba shine ya zama wannan laifin da ka aikata, bayan ka yi nadaman aikata shi, sannan abu na biyu ka ƙudurta cewa ba za ka sake maimaita wannan laifin ba. Abu na uku ma da cewa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Sannan ya bar aikata laifin da yake aikatawa a daidai lokacin in yana cuɗe da shi wannan laifin da yake aikatawa. Ma'ana laifi ne yake aikatawa yanzu, sai aka ja hankalinsa, to ba zai ce bari mu ƙarasa ba sai mu tuba. Ga lokacin baka niyyar tuba ba. Ko kuma kana cikin laifin sai ka tuna Allah, sai ka ce bari in ƙarasa, duka wannan baka niyyar tuba ba. Tuban da shi da yake zama ingantacciya shine kana tuna Allah lokacin da kake laifin ko kake so ka aikata laifin, sai kawai ka kame, ka fifita soyayyen da kake yi wa Allah sama da soyayyen da kake yi wa wannan laifin. Shine haƙiƙanin tuba. Wannan shine abin da ya faru da magabata tun daga kan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suna cewa Annabi Yusuf alaihi salam, wasu malaman tafsiri, lokacin da Imra'atul Aziz ta neme shi da zina, suka ce ai har yayi yunkurin ya aikata, shine walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Allah ya ce yayi yunkurin ya aikata, ita kuma ta yi yunkurin, sai dai yunkurin ba iri ɗaya ba ne. Haka wasu malamai suka ce wa laqad hammat bihi wa hamma biha, duk da Allah ya amfani da duka biyu, amma shi himman hamma biha nashi ba irin nata ba ne, saboda ita ta yi duk wani abu na laifi, ta kulle ƙofofin gidan, ta kira shi zuwa inda yake, duk ta yi, shi kuma ba wannan yayi ba. Shi shedan ne ya so ya ja shi a zuciyansa, ya so ya fitinu da me da kenta. To a lokacin Allah subhanahu wa ta'ala sai ya jefa mishi tsoronsa, shine Allah ya ce wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi, ba dan ya ga dalili daga ubangijinsa ba. To yana gani a lokacin Annabi Yusuf sai ya kame, a lokacin ta yi juyin duniya kuma ya ce ba zai aikata ba. To haka ya kamata, lokacin da kake son ka aikata laifin da ka tuna Allah shine ne sai ka kame. Ya za ka tabbatar wa da Allah ka kame da gaske? Shine ga ka duk ka samu daman da za ka aikata abin, amma kuma ka ce ba za ka yi ba. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ambata mutane guda bakwai wanda za su shiga inuwa al'arshin Allah ran tashi alƙiyama, ya ambaci mutumin da ya tsinci kansa a irin wannan yanayin, mutumin da ya samu damar aikata laifi kuma gashi zai iya aikatawa amma ya ƙi. Annabi ya ce wa rajulun da'at imra'a zata mansibin wa jamal fa qala inni akhafu Allah. Mutumin da ya tuna mace mai kyau da nasaba ta kira shi zai zuwa ga zina, gashi duk ya samu damar da zai aikata, amma sai ya ce akhafu Allah, ina tsoron Allah. Annabi ce wannan abin da ya yi na kamewa da tuna Allah da fifita soyayyan Allah akan abin da zuciyarsa take so, annabi ce in an jira ran tashi alkiyama ba zai shiga cikin zafi rana da za a shiga, suna cikin mutane bakwai da Allah zai sanya su a inuwansa ranar tashin alkiyama. Da haka sharaɗi na uku na tuba shine wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Dole ya bar laifi lokacin da yake aikata laifi. To in kuma bayan ya gama aikatawa ne sannan imani ya shigo masa, to shine sai ya bi matakai na biyu na farko da malam ya ambata, shine yayi nadama sannan ya kulla niyyan cewa ba zai sake komawa ba. To idan ka cika wannan sharuɗa guda uku, to Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta maka duk laifin da kai, komai girmansa. Ya zama kayi nadamar laifin, kayi wa Allah alkawarin ba za ka sake komawa ba. Sannan idan kana aikata laifin ne a lokacin, ya zama ka kame. To in kai haka, Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta laifi komai yawan shi. To wannan su ne abubuwa guda uku da malam ya ambata. To sai dai malamai suna ƙara abu na huɗu, shan tuba na huɗu. Suka ce idan ya zama akwai haƙƙin ɗan adam a kai, to sharaɗin kafin Allah ya gafarta maka wannan laifin shine ka mayar masa da haƙƙinsa. Dukiyan wani ne ka ci, to ba za ka je kai ka ce Allah ka tuba, ba za ka sake maimaitawa ba, sannan kuma sai ka riƙe dukiyan ka yi amfani da shi, baka tuba ba. Dole sai ka mayar masa da dukiyan. Abin shi ne ka ɗauka, dukiya, kuɗi ko waya ko na abu mai kama da haka. Da ka koma ɗakin ka sai ka ji wa'azi, sai ka ce na tuba amma zan riƙe wannan yi amfani da shi, ba zan dai sake ba. Tuban bai yi ba. Ya za a gane tuban ya yi? Sai ka ce to yanzu wayan zan ɗauka in mayar mishi, shine ka tuba. Idan wani abin shi ne ka ɗauka kuma ka mayar mishi, shine tuba. Idan gulman shi ne kuma kai ko kai mishi annamimanci, to malamai suka ce abin da za ka yi a lokacin kuma shine sai ka je inda kai gulman kuma ka ci gaba da yaban shi, ka faɗi ayyukan shi na alkhairi. Musamman in ya zama idan ka ce za ka koma ka gaya mishi zai haifar da rikici, to a lokacin ba za ka koma ka gaya mishi ba. Ka zauna a wani waje ka yi ta zagin wane, ka ci mutuncin shi, kai kaza, kuma sai ka ji wa'azi kana so ka tuba. To a lokacin ba wai za ka ce ka tuba da kai da Allah subhanahu wa ta'ala ba ne. Saboda me? Saboda akwai haƙƙin ɗan adam. To wannan haƙƙin shine in ya zama shi wanda kai gulman nashi ko ka ci mutuncin shi, in ka koma ka gaya mishi ka ce wani na maka kaza, ya zama mutum ne mai sauƙin kai, zai iya haƙura, malamai suka ce to abin da za ka yi kenan. Inda ya zama kuma in ka je ka gaya mishi, to zai haifar da rikici. To a lokacin malamai suka ce sai ka koma inda ka ci mutuncin shi nan, ka koma ka yi mai, ka sake yaban shi. To Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta maka a wannan lokaci. Da haka waɗannan su ne sharuɗa na tuba guda huɗu: annadamu ala ma fat, nadama akan abin da ya shuɗe. Sannan ka yi ƙudirin cewa ba za ka sake maimaita wannan laifin ba. Sannan abu na uku, ya zama idan kana cakuɗe da laifin ko kuma kana ma'aikata laifin, kullum kake aikatawa, to ya zama ka kame ka sake yi. Sannan na huɗu, idan akwai aiki ɗan haƙƙi akan laifi, to dole sai ka mayar masa da shi. Duk tuban da bata cika wa'annan guda uku ba, idan haƙƙin Allah ne kawai, ko kuma guda huɗu idan akwai haƙƙin da Adam a ciki, to ba cikakken tuba ba ne. Da haka dole ne ‘yan uwa mu tuba mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, musamman yanzu da muke fuskantar wata Ramadan. Mutane da yawa zaka ji suna tambaya, to azumi ya zo, wani irin shiri ya kamata su yi wa azumi? Mafi girman shirin da za ka yi wa azumi.
Ko kuma watan Ramadan gaba ɗaya, ba kamar ka tuba ka koma zuwa ga Allah. Duk wani laifi da kake aikatawa ka yi mai ka kame. To wannan shi yasa zai baka dama inda aka shiga Ramadan ba za ka sha wahalan ibada tun a farkon Ramadan ba, saboda ka riga ka kame game da sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Wato shi ita ibada kana samun sauƙin yin ta ne idan zuciyanka ba ta yi nauyi ba. Idan zuciyanka ta yi nauyi, to ba ka iya gabatar da ibada komai sauƙinta. Me yake sa zuciya ta yi nauyi? Shine sabon Allah. Shi yasa Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abdullahi Abbas yake rana ala qulubihim shine laifi ne suke aikatawa. Duk laifin da suka aikata sai Allah ya diga ayi ɗigo akan zuciyan. Idan ya sake aikata laifi sai a sake zuciyan, to ƙara nauyi take yi har zuciyan ya zama an rufe ta gaba ɗaya laifuffuka ne. To idan ta rufe gaba ɗaya, to shine zaka ji baka samun nishaɗi wajen bautan Allah subhanahu wataala. Yace amma idan kai istighfari sai ya zama duk istighfari yana kankar ɗigo ɗaya. In ka tuba ka koma zuwa ga Allah kai istighfari sai ya kankar ɗigo. To wannan shine abu mafi girma da zaka yi wa Allah subhanahu wataala ko zaka yi wa kanka domin fuskantar watan Ramadan. Ba sai ka ga Ramadanan ya zo ba, a'a, tun yanzu ne za a ga alaman wannan tuba din da kuma kamewa game da laifukan da kake aikatawa. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon tuba kafin watan Ramadan. Da haka ƴan uwa, kamar yadda malam ya ambata mana anan, tuba yana da matuƙar muhimmanci. Malam ci gaba da cewa wala yahillu lahu an yu'akhkhira tauba. Sannan baya halatta ga mutum ya jinkirta tuba, ya ce baran tuba yanzu ba sai nan da wata ɗaya, ko kuma ina jira sai an shiga azumi zan tuba, yanzu dai zan ci gaba da laifuffuka na. To kai kuma ba ku yi alƙawari da Allah cewa zai barka har zuwa azumi ba. Ana so da ka ji nasiha, ka ji wa'azi, kawai abin da ya kamata kai shine a lokacin kai mai ka tuba a lokacin, kar ka yi jinkiri, saboda ba ka da garantin za ka kai anjima. Mutane nawa ne suka ce za su tuba gobe, kafin gobe kuma suka mutu? To shi kuma wannan niyyan tuban, shi Allah ba ruwan shi da wannan niyyan, ba ruwan shi da wannan niyyan. Aikin ka shi Allah subhanahu wataala yake dubawa. Ka tuba? Eh, ka tuba. Baka tuba ba, baka tuba ba. Shi yasa a cikin suratul Hadid Allah yake cewa alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al haqq. Allah ya ce wai shin lokaci bai yi ba ga masu imani zukatansu ta cika ta raurawa da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala? Abdullahi dan Mas'ud yake cewa lam yakun baina ma kana baina islamina, yace bai kasance tsakanin musuluntanmu da zargin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ayan ba face shi illa arba'u sinin. Ya ce shekaru 4 ne kawai. Sun musulunta, an fara musulunci da shekara 4 Allah ya saukar da wannan aya. Yana zargin wa'annan sahabban annabi ba su ne aka saukar musu da wannan ayan, alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Yace tsakaninsu da musulunci shekara 4 ne, amma Allah yake musu wa'azi, yace bai kamata su watsar da musulunci tun da wuri ba, bai kamata a ce yanzu sun daina samun khushu'i, sun daina tuba, suna komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Da haka sai shi mu ne muka fi cancanta da mu yawaita tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa sahabbai ma suke cewa a zama ɗaya suna kirgawa Annabi sallallahu alaihi wasallam istighfari sama da 100 ko 100 a zama ɗaya. Shi dai gashi baya laifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to amma kuma ya fi kowa ne, ya fi kowa tuba ga komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Da haka baya halatta ga mai imani ya yi jinkirin me, ya yi jinkirin tuba. Yasa ma da ce wala yahillu lahu an tauba wala yaqulu hatta yahdiyani Allah. Ba zai ce to ni ba zan tuba sai Allah ya shirye mu. Kasa akwai wanda suke da wannan kuskuren, su ce su mu ai shari'a na hannun Allah ne, suna aikata laifi da gangan fa, ce wani ku tuba, sai ce ai shari'a ba a hannun ka ba, a hannun Allah take. To shi kuma Allah subhanahu wataala ya baka ne, ya baka daman tuba.
Kuma ka ƙi ka tuba, ka ce shari'a kawai a hannun shi take. To wannan shine sai ka shiga aqidan ne, aqidan murji'a. Ga aqidan murji'a kawai duk abin da ɗan adam yayi, to Allah subhanahu wata'ala ne ya sa shi yayi kawai. Da haka idan yayi zina, Allah ne ya ce mishi. In yayi sata, Allah ya ce mishi. In ya ƙi yin sallah, ana yi, Allah ne ya ce mishi kai yayi. To na aqidan ka ɗauka baka sani ba, ita kuma halaka ce. Da haka ba ka ƙin tuba ka ce kana jira sai lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai shiryar da kai. Allah subhanahu wata'ala ya baka damar shirya, tunda ya baka hankali, kana iya fahimtar saƙon Ƙur'ani, kana jin wa'azi, ana maka nasiha. Ai ba abin da ya fi maka kamar ka tuba ɗin, kada ka yi jinkiri. Mala ya ce fa innahu min alamati shaqa, saboda yanda al'amari yake nan yake, idan ka ji mutum yana cewa ba zan tuba ba sai Allah subhanahu wataala ya shirya da ni, to alama ce ta wannan mutumin ya halaka. Ne kana neman alama ta mutumin da ya halaka, to shine mutumin da ya ce shi ba zai tuba ba sai Allah ya shirye shi. Ya ce wal khizlan, sannan alama ce ta lalacewa, ta ƙasƙanci. Sannan wa tsamsil basira, alama ce ta toshewan ƙwaƙwalwa. A samu mutum ya ce shi ba zai tuba ba sai Allah ya shirye shi. Da haka yana ne yana jinkirta tuba. To shi kuma Allah subhanahu wataala, kamar yadda na gaya mana, baya jiran lokacin tubanka. Daga lokacin mutuwanka yayi, ba wanda zai ƙara maka ko da sakan ɗaya ne. Da haka abin da ya fi a lokacin da kai ne da ka ji wa'azi, ka ji nasiha, a lokacin ne ya kamata ka tuba, ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa ake cewa akwai Al-Fudail bin Iyad, ya ɗaya daga cikin magabata, malamai suna kiran shi ma da Abidul Haramai. Abidul Haramai, in ana neman mutanen da suke da ibada a Alharamul Makki da Alharamul Madani, to in ka samu Fudail bin Iyad shine a gabansu. Malamai suna ba da labari, kamar Imam Al-Qurtubi ya ambata, ana ji a cikin tafsirinsa na wannan aya, alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Ba shi ba, wasu malamai suna ambatawa cewa asalin Fudail bin Iyad, asalinsa gawurtaccen ɗan daba ne, mai fashi da makami. Shikenan sai ya haɗu da wata yarinya ta burge shi. Shi ne ce to bari cikin dare zai je zuwa gidansu ya je ya fasikanci da ita. Da dare ya fita kamar yadda ya saba fita. Bayan sun je sun yi ta'addancin su na ƙwace da fashi, ya dawo ya ce to bari ya je gidan. Ya yi tsalle ya tsallake katangan gidan. Shine sai ya ji wani yana sallah a gefe, yana karanta Suratul Hadid. Da ya zo wannan aya, aya ta 15 ko 16 a cikin Suratul Hadid, alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Allah ce wai shin lokaci bai ba ga masu imani su ji tsoron Allah su daina laifin da suke aikatawa? Yace sai ya ji kamar ayan da shi ake yi, saboda ya ce yana jira cikin gidan. A daidai lokacin da ya jira, a lokacin ne wannan da yake sallan ya karanta wannan aya, alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah, cewa wai shin lokaci bai yi ga masu imani su tuba su koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba? Yace wallahi, ya ce sai ji kamar an dake shi a ƙirji a lokacin. Yace wannan ayan ita ce sanadiyan tubansa. Kuma da ya tashi tuba sai ya taubatan nasuh, kamar yadda malai ambata an tuba ta gaskiya, ba tuban kurege ba. Shi yasa ma saboda tuban da yayi ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, har ana kiran shi da Abidul Haramai. Ka duba mutumin da ajiya shine yake da wannan ɗabi'a, amma sai da ya zama a garin Makka da Madina in ana lissafa wanda ya fi kowa yawan ibada, to Al-Fudail bin Iyad ake fara kira, shi ake fara kira. To haka ya kamata ka zama in.
yawan laifin, Allah baya duba wannan laifin. Shi yasa mai zuwa hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya kawo farin ciki bawan da ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Allah ya fi shi farin ciki sama da shi da ya tuba ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Da haka shi Allah subhanahu wataala babu hu maftuh, ƙofarsa a buɗe take, yana neman ne masu tuban ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ma yake cewa Allah subhanahu wataala yana buɗe hannunsa cikin dare li yatuba musi'un nahar. Allah in dare tsala, Allah subhanahu wataala yana shela, ya ce ina wanda suka yi fi da rana so in gafarta musu. Duk laifin da kai, Allah subhanahu wataala duk dare sai yayi wannan shela, ya ce ina wanda suka aikata laifi da rana suna so in gafarta musu, zo musu. To kai kuma a lokacin ka aikata laifuka amma kuma ka ƙi kuma zuwa ga Allah subhanahu wataala, ko kuma ka yi tuban da kana so ka koma, to ne shi zai sa tuban ba ta tabbata ba. Amma wallahi da za mu yi tuba da gaske, a ce daga yau laifukan da na aikata a jiya da wanda nake aikatawa a yanzu, na yi wa Allah subhanahu wa ta'ala alkawari ba zan sake maimaitawa ba, ina so in zama mutumin kirki. Za ka sha mamaki irin mutumin kirkin da za ka zama, sai ka zama kamar irin Al-Fudail bin Iyad ne, saboda tuban gaskiyan da ya yi. Kamar galibi ba tuban gaskiya muke yi ba. Shi yasa da ka tuba sai ga ka koma gobe, da ka tuba sai ka koma gobe, saboda baka cika sharuɗan tuban ba, kai ma din ba da gaske kake yi ba. Amma in da gaske za ka yi, to sai an haɗa ka da irin wa'ancin. Dan da gaske suka gaskata Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala yayi mai ya gaskata su. Insha Allah ba ruwan shi da wasu laifukan da ka aikata da girman su, ko kowa ka aikata wa laifin kuma. Yanzu a ce ga wani ka aikata mishi laifi, mafi girman laifi da za aka aikata wa Allah subhanahu wa ta'ala shine shirka. To in ka tuba Allah zai yafe. Mafi girman laifi da za ka aikata wa ɗan adam kuma shine kisa, zubar da jini. To ko shi kai ka tuba ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi Allah sai ya gafarta ma. Misali a ce ba ka kashe wani ne ko ya kashe wani kuma ba a sani ba, kuma baya so a sani, ya koma gaban Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tuba da gaske, to wallahi Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa hatta wannan ran da ya ci in dai gaske yi. Amma me ya zama matsalar? Ya zama ba da kai ba, ya zama ba da kai ba. Da haka daga lokacin da ka ba hanyar tuba kai da gaske, to wallahi Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓe ka. Amma matsalar da ake samu shine abin da na ambata, in mun tuba sai mu koma, ko kuma da Allah subhanahu wa ta'ala yana da ka'ida guda: duk wanda ya tuba yana laifi, ya ce ya daina, kuma ya yi da gaske, to Allah ya jarabta shi ya ga da gaske ya tuba. Ya zama da ɗauke ɗauke yake yi, sai ce ya tuba ya daina, to Allah yana so ya jarabta shi, sai Allah ya dinga biyo masa abubuwan da yake da sai ya sha wahala yake, sai Allah ya kawo masa shi yanzu a gaban shi, ba sai ya yi kuma zai ɗauka. Allah da gaske ne ya tuba ko ba da gaske ba? An fahimta? Idan ɗan yake